Ina son yanzu iyaye, gaskiyan al'amari, a canza wani salo. Salon da nake so a canza shine, idan mace za ta yi aure, iyaye ya kamata a zaunar da namiji a gaya masa, mu gidanmu masu aihuwa ne, kana son aihuwa ko baka son aihuwa? Rika tambayan maza. Jiya mun yi wani lecture akan yadda ake zubar da ciki kamar wasan yara. Yanzu zubar da cikin da ake yanzu ya zama abin tsoro. Idan namiji baya son mata ta aihu, shine baya son aihuwa, to ya je ya yi alluran shi. Muna ganewa? Namiji idan baya son aihuwa, ai shine mai saduwa a sada, haka ne ko? Ya je shi a asibiti, maza ma na family planning. To shi baya son haihuwa, namiji ya je yi. Bayar Allah, mijinki ya je yi family planning in baya son haihuwa. Yadda baya son cuta ya kama shi, ke ma ba son cuta ya kama ki, domin yau in mahaifanki ya lalace, shi yana da hurumin ya je auro wata ya kawo. So in baya son haihuwa, ya je a mishi allura ko a je a mishi magani a asibiti akwai. Mu je.
Malama, Allah ƙara lafiya.
Amin.
Take cewa mace ce take shayarwa. Da take shayarwa sai ta ciwon nono. Sai ya zama ɗaya ya fi ɗaya.
Na'am.
Bayan ta warke, wai shin akwai abin da za ta yi don su daidaita?
Ta samu zuma kamar lita 1 zuwa 2. Muna ganewa? In ta samu zuma lita 1 zuwa 2, sai ta samu carrot ɗin da ake sayarwa, ta zo ta goga shi abin goge kubewa, ta busar da shi, ta samu busasshen shi kamar gwangwamin alale ɗaya. Ta samu ganyen na'ana busasshe, ana sayarwa a Gwallaga, ta busar da shi, shi ma ya zama kamar gwangwami ɗaya. Sai ta samu ganyen garin tafannuwa, shi ma a busar da shi, sai ta zo ta haɗa su a wannan zuman, sai ta rika shan cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Insha Allah zai yi boosting up. Shikenan.
Wai wasu suka ce in an karanta tambayan sai ki rika maimaitawa don masu bi a nan.
Ok, a ji wata ne wannan tambayar da na ansa yanzu. Wata ne ta ce nononta ta yi shayarwa, sai nono ɗaya ya ciwo, sai ɗaya girma ya fi ɗaya. Shi ne na bada wannan remedy ɗin. Mun gane wannan? To.
Tambayar ta ta biyu, wai me maganin infection?
Na faɗa a baya, yanzu na riga na faɗa.
Tambayar ta ta uku, wai ya me maganin da yake ƙara mace ni'ima?
Maganin ni'ima yana da yawa. Idan kika samu riɗi, mun san riɗi ba? Riɗi a nan kuna yin kantu ba ko? Sai a rege shi. Sai akwai masu blender nan, ana blending, akwai blender ba? Sai a zuba riɗin da ruwa a blender. Idan aka yi blending, sai a sa masa madara, a sa madara, ki sa zuma a cikin sha, yana ƙara ni'ima sosai. Akwai sassaken ɓaure ko? Idan sassaken ɓaure yana nan, a samu sassaken ɓaure a tafasa shi da kanumfari da citta, a tafasa shi ya tafasu sosai. Idan aka tafasa shi ya tafasu sosai, to shikenan, sai ki wannan, sai a riga sha, ki riga shan shi ma. Mun gane wannan? Now za ki iya samun wannan mangwaron. Mangwaro in yayi, ki yayyanka su, ki samu ki a nika shi ya zama kaman juice. Mun gane? A sa madara a ciki ana sha, shi ma na ƙara ni'ima. Mun gane? Zuma da garin habbatin sauda, ki haɗa su, kina shan cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da dare, yana ƙara ni'ima. Kuɓewa ɗanye, idan kika jika shi a ruwan ɗumi da safe kaman guda biyar, kika jika su, zuwa gobe da safe ki ɗauke yauƙin, ki sa zuma a cikin sha, yana ƙara ni'ima duka. Mun gane wannan ko ba mu gane ba? To shikenan.
Tambaya ta ƙarshe.
Na'am.
Mace ce mai jin zafi wajen mu'amala, kamar yana fama mata miki. Wai me ya kamata ta yi?
To gaskiya al'amari infections ne tukuna.
Wai baki maimaita tambayar.
Mace ce na okay, a TikTok. Mace ce ko tana samun zafi wajen mu'amalan aure. Muna ganewa? Wajen mu'amalan aure, in za a yi mu'amala sai ta ji zafi kamar barkono, ni'ima babu a jikinta, lactic acid ya samu matsala. Muna ganewa? To wannan matar za ta yi treating infections. Misali, za ta iya samun ko garahunu, a tafasa garahunu, a sa zuma a ciki, ta rika sha da zafi zafi safe da yamma, ko ta samu sassaken mangwaro, ta tafasa shi da kanumfari da citta da tafannuwa. Idan ta tafasa shi haka, sai ta dinga shan shi ma da zafi zafi. Sai ta samu ganyen darbejiya ko ganyen lalle, a tafasa, ta tace shi, ta samu bahon da duwawunta zai iya shiga, ta bashe ta shan iska, ta shiga ciki ta zauna. Idan ta zauna a ciki, muna gane, ta zauna a ciki ta fita, sai ta samu man zaitun, ta hada shi da man kwakwa, ta hada shi da zuma, sai ta sa auduga a ciki ta dinga shafawa gabanta. Ta samu wannan ƙwallon dabinon da garin da kanumfarin nan, ta rika sawa a garwashin wuta tana tsugunuwa kai. Ta samu wannan ganyen tumfafiyan da man kaɗanya da na yi magana, ana sa shi a garwashin wuta a shafa, ta yi wannan treatment ɗin, zai daina zafin, kuma da ikon Allah za ta warke insha Allah rabbi.
Salaha Media TV.
Gina zuciya, gina al'umma.